Masu kallonmu, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri namu na Da Saninka Ake Ƙara Masani. Shiri ne da ke kawo muku labari akan abin da ya shafi al'ajabi, abin ban mamaki da kuma nishaɗantarwa. Jarumar Kannywood wato Hadiza Gabon ta gurfana a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke Magajin Gari a Kaduna kan tuhumar da ake mata. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Fitacciyar jarumar Kannywood wato Hadiza Gabon ta musunta sanin ma'aikacin nan ɗan shekara 48 wato Bala Musa, wanda ya yi iƙirarin ta masa alkawarin aure. Jarumar ta yi nata jawabi ne ta bakin lauyanta, inda take cewa san shi ba kuma ba su taɓa haɗuwa da shi ba. Asalin ma babu wani abu da ya taɓa faruwa tsakaninta da shi. A ɗayan ɓangaren, lauyan wanda ya shigar
da ƙarar,
wato Barista N Murtala, ya ce wanda yake karewa ya haɗu da Gabon ne a Facebook, daga nan suka zama abokai. Ya ƙara da cewa ta yi alƙawarin za ta aure shi, shi yasa ya fara kashe mata kuɗi ba tare da jin komai ba, wanda a yanzu ya kashe mata kuɗi kimanin 196,000. Sai dai duk da wannan jawabin, ita jaruma wato Hadiza Gabon ta musunta dukkanin wannan labarin. Da alƙalin ya tambaye masu ƙara ko suna da shaidun dukkanin wannan bayanan nasu, sai lauyan nasu ya nemi kotu da ta basu wata rana domin su gabatar da shaidunsu. Daga nan alƙalin kotun mai shari'a wato Malam Rilwanu Kayode ya ɗage zaman kotun har zuwa ranar 28 ga watan Yuni shekara 2022, ya kuma baiwa jaruma Hadiza Gabon beli bisa sharaɗin za ta gabatar da masu tsaya mata kuma mazauna cikin jihar ta Kaduna.